Alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau majalisi na nawa kenan? Na 37. Allah cikin ikonsa gashi mun sake haɗuwa. To kamar da aka saba, za mu je ga tambayoyi da muke da su a wannan majalisi na karatun Talbis Iblis na al-Imam al-Allama Ibn al-Jauzi, Allah ya rahamshe shi. To malam, karanta mana tambayoyin mu amsa abin da Allah ya hore mana. Wabillahi tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takarda ta farko yana tambaya, ya ce Allah ya ƙara ma malam lafiya. Amin. Allah gafarta malam, don Allah ina neman ƙarin bayani game da hadisi.
To wannan hadisi yana cikin Sahihu Muslim da kuma sauran taskoki na sunna, cewa idza sami'tum man yanshidu ad-dalla fil masjid faqulu la raddaha Allahu alayk fa innal masajida lam tubna lihada ko lihadi. Cikin Sahih Muslim cewa idan kuka ji man wanda yanshudu, wanda ke cigiyar ad-dalla ko dallatan bin nakira, kowane irin abin da ya bace ne a masallaci, ku ce masa la radda Allahu alai, kada Allah ya saka ga abin da kake cigiyar. Babbar magana ce. To sai ce domin masallatai ba dan haka aka gina su ba, an gina su ne li'iqamati dhikrillah, kai kuma ba zikirin Allah kake yi ba. To nan sai ma abota ilimi suka bazama a duniyar karatu wajen shin menene madlul na wannan hadisin. Wasu suka tafi akan cewa, kafin na je ga tambayar fa kenan muka koro wannan hadisin, suka ce duk abin da ya ɓace baya halatta kai cigiyarsa a masallaci. Wannan ita ce fatawar allajnatu da'ima ta manyan malaman Saudiya. Wasu mabuta ilimi suka ce a in dai yaro ne jariri ya ɓace ko mutum tsoho ko mutum dai, babu laifi a masallaci a faɗa a cigita. Jama'a, don Allah wani yaro ya ɓace, a taimake mu a cigita shi. Suka ce domin ko da dai ga zahirin hadithin, to amma za mu yi istithna'i. Suka ce domin shari'a yana daga cikin maƙasid ɗinta hifzun nafs, kare rai. To yanzu nafs ne ya ɓace, ba zai zama laifi ba idan a masallaci muka ce da Allah a cigita mana yaro kaza. Amma su kwamitin alhajin ɗan suka ce la, hadisi ne am, mutum ne, dabba ce, kuɗi ne, ko ma menene. To ashe abin da ake nema, wanda ka je cigiya ka gaya masa la radda Allahu alaik, nas. To amma tambayar kusan ba wannan ba ne, shi sana wannan muqaddima ne, tana magana akan cigiyar abin da ya ɓace. Amma tambayar a'a, a sanar da abin da ya ɓacen an gan shi. Da bambanci tsakaninsu. Wannan abu ne ya ɓace muna cigiya, a'a to an gan shi, nan sai ka ce ana cigiyar mai shi ne kenan. To wannan sai kai shi babin alluqata. Alluqatu yani idan mutum ya tsinci alluqatatu, alluqatu, to aka ce yu'arrifu ha sanatan kamila, zai ci giyar mai kayan shekara guda. Da haka da bambanci in dai har aka ce abu kaza ne ya ɓace kuma an same shi, shi nan babu laifi a sanar a masallaci abu kaza ya ɓace amma an gan shi. Tunda wannan ba ana magana kada Allah ya dawo da shi ba ne, Allah ya dawo da shi a nan ayi misali. Saboda haka ina mai shi? In ba haka ba sai zama matsala kai gare ka in ka ci gaba da riƙe abin da yake ba naka ba. So ina fata an fahimci wannan amsar da kyau. Da haka kenan ya halatta in dai abu ya ɓace an gan shi. Shi yasa kakan ji da yawa daga cikin 'yan uwa sukan ce a masallaci An ga agogo a gun alwala ko an ga waya an ɓatar, amma an gani. Wanda ya san wayarsa ta ɓace ya zo ya gaya mana. Wannan ba za ka ce laifi ba. Amma ba a gan shi ba, ka zo ka ce jama'a agogo na ɓace, sai mu ce kada Allah mai da maka. Sai ya gane bambanci tsakanin su. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi at-tawfiq.
Wannan ya ce, malam, idan mutum yana da janaba kuma ya kasance ko da ruwan zafi ya yi wanka da asuba zai yi mura, to malam zai iya yin taimama ya shiga masallaci ya bi jam'i tare da liman?
To nan ni zan koma zuwa ga fatawar malam mai lahallari ne ko risala ne. Wala yajuzu liman la yaqdiru ala al-ma'i al-baridi an ya'tiya ahlahu hatta yu'idda al-ala. Cewa ba daidai ba ne ga wanda ya san shi ba zai iya taɓa ruwan sanyi ba kuma ya je ga iyalinsa har sai ya tattale ala. Ala shine mai kayan ɗimama ruwa. Kaga sai ka ce irin surusho kenan, ko icce da kananzir, ko dai wata hanya da ake da ita ta ɗimama ruwa. Cewa ya baya halatta. Tare da wannan magana ai iya masa munaza'a, dan me zaka cewa ba kenan haramun kenan? To amma dai ala kulli halin sai mu kalli yanayin shi wannan mutumin, in dai muran nan tasa takan kai shi ga mummunan ciwo har ta dankwafar da shi ba ma zai iya sallah cikin jama'a ba a dalilin taɓa ruwa. To sannan kuma ga shi yana da janaba, kuma ga sallah za ta wuce. Akwai yiwuwar in ya taɓa ruwa an ya kuna mutadarriran, in ya tabbata larura ne, ƙwarai ya halatta ya yi taimama ya je ya yi sallah, amma taimamar ba ta ɗauke masa janaba ba, ina nufin wanka ba. Daga baya sai ya yi, don ka san muhimmancin riskar da sallah akan lokaci aka samu wannan rangwamen. Wannan ita ce amsar da na tsaya a kanta, wallahu ta'ala a'lam wa bihi at-tawfiq.
Mai wannan tambayar yana neman bayanai ne game da waɗansu mazaje. Farko ya ce mene wane ne Abdullahi bin Saba?
To ɗaya bayan ɗaya kenan. Abdullahi ibn Saba ana masa kirari da Ibn Sauda. Abdullahi ibn Saba Ar-Rasibi wani mugun mutum ne ba Yahude cikin Yahudawan Yaman, mutumin Sana'a. Ya shigo cikin musulunci, ya yi wa Islam shiga hanci da ƙudundunai, naɗi da lauje, macijin soshiya sari kanoƙe. Ya shigo da zimmar wai ya ɓata Islam wa anna lahu. Amma yana daga cikin makircin Yahuda tuntuni sai ya shigo da tunanin ya shigo ya allanta Sayyidina Ali, ya ce Ali Allah ne, ya nuna cewa su ne masu tsananin nuna ƙauna ga ahalu baitin Nabi. Mutumin nan sai ya shigo, mana iyalan gidan Sallam kenan, sai ya shigo. Da haka malamai suke ta dama in ka kalli shi'anci akwai abin da suke kira al-ukhtabut thaluthi, the tripartite windows of Shi'ism. Tripartite, haɗuwa guda uku, ga majusanci, ga kiristanci, ga yahudanci. To ka ɗauki wannan, shi ya shigo da aƙidar cewa a ce Sayyidina Ali wasi ne, yanda Yusha'u kana wasiyan li Musa. To sai fara tallata wannan aƙidar, ya fara ce masa Sayyidina Ali Allah ne aikai. Dan da ya bayyana cewa ya musulunta sai dinga lazimtarsa, ya nuna cewa shi masoyinsa ya ce anta Allah, ya ce kai me kake cewa ne? To sai samu mabiya ana kiransu as-saba'iyun. Sai da wannan aƙida ta bayyana, ya ji sayyidina ana ce da shi shine Allah, ce wa ni ne Allah ni? Har malamai na ce mutumin da ya ce in ya ce duk wanda ya fifita ni akan Abubakar da Umar sai ne masa bulala 80 a matsayinsa na maƙaryaci. To mutumin da yake haka yaushe zai daka ce shi Allah ne? Saboda haka da Ibnu Saba ya fahimci asirinsa ya tono, sai ya gudu ya tafi Yaman. To ya riga ya samu mabiya sun fara yaɗa wannan aqidar, da sun ga sayyidina su ce anta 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 anta, in bayan su ce huwa huwa.
Sai ce kai me kuke nufi ne? Ce anta Allah. Madha qultum? Allah tumuni? Shine mawaƙin musulunci ke cewa, sai na ke cewa walamma ra'aytu al-amra amran munkaran ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Yana da wani yaro sunansa Qambar. Yace da na ga al'amarin yayi muni, walamma ra'aytu al-amra amran munkara ajjajtu nari wa da'awtu qambara. Nace kai Qambar, kunna wuta, waɗannan matsiyatan a jefa su a wuta. Ni ne Allah? Wallahi malam sai a kira ce kai me kace? Yace kai ne Allah. Ni eh ka tuba. Ce la anta Allah. Sai jefa shi a wuta. Sai suka ce lam yakun huwa Allah lama azzaba bin nar li'annahu la yu'adhibu bin nar illa rabbun nar. ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج له لم يكد يراها. Wanda Allah bai sa masa haske ba ya ka iya da shi. To wannan shine wannan mutum. To amma duk wani dan shi'a zaka ji na inkari a Ibnu Saba ma yi shi ba. To wannan ai uslubi na inkari ne, kamar ka ce sai na ba yi shi ba ne. Idan mu ƙwarai in mutum ya rasa gaskiya sai inkari, wai ai ba a yi shi ba, ai ustura ce kawai. Ustura ba a yi shi ba, ƙarya ne, an yi shi. Wanda ya kamata ku ce ba a yi shi ba shine mahadin ƙarshe Muhammadu dan Hassan al-Askari, wanda bai tabbata ma an haife shi ba. Yana nan yana bacci shekara 1000 a cikin surra marra a cikin sardab. Amma Ibnu Saba, ka binciki dukkanin kundayen tarihi, shedani ne da ya bayyana ya tabbata. Kamar ka ce ba a yi Abu Lu'lu'atul Majusi ba ne, wanda Muhibbuddin al-Khatib yana cewa je wani yanki na Iran ya ga kabari. Za mu zo kan kila wannan tambayar, amma abin da nake cewa yanzu Ibnu Saba kenan, Abdullahi Ibnu Saba Ibnu Sauda, wanda ba Yahude ne ya shigo da ɓangaren Yahudanci, ya hargitsa karantarwa, ya allanta Sayyidina Ali, ya ce shi ne kaza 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 kaza, ya rikita waɗanda aka rubuta musu rikicewa da rashin ganewa. Allah ka tsare mu da ɓata bayan shirya. A taƙaice wannan shine Ibn Saba. Kuma duk wanda ya maka inkarin samo sai yana yi ne kawai saboda jahilci ko kuma mukabara ko kuma ɗagutanci. Wallahu a'lam.
Na biyu ya ce wane ne bin Ubay?
Wataƙila kana nufin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiqin. In ba haka ba sai a ce da kai Ibn Ubay, akwai Ubay ibn Ka'ab, la ba shi ake, wannan sahabi ne mai daraja. Amma shi Abdullahi ibn Ubayyin ibn Salulin, shi muke cewa ba Salule kenan, shi ake ce masa ra'sul munafiqin. Wannan mutum mazaunin Madina ne, local champion ne a lokacin. Wato mutum ne mai ɗan kuɗinsa gwargwado, yana da kuma farin jini gun mutane, kuma ana shirin bashi ma sarauta a Madina. Zuwan manzon Allah sai lamarin ya rikice masa, shi kuma shine asalin bakin ciki da hasadarsa. Tunaninsa shine babba, shi zai faɗa, shi zai ce ayi, shi zai ce kar ayi. To sai aka yaga masa cuna. Manzon Allah ya sayar sa wannan mukamin. To shine asalin bakin cikin shi wannan mutum. Ya haɗa kai da Yahudawan nan guda uku, Banu Qainuqa, Banu Nadir da Banu Quraiza. Saboda haka sai zama shine munafiki, shine wanda yake cewa la in raja'na ila al-madinati la yukhrijuna al-azza minha al-adhal. Idan muka koma Madina, mu 'yan gari masu kuɗi za mu kori baki al-adhal. Wai annabi shine al-adhal da shi da mutanensa. To shine Ibn Ubay. An ce shi yakan raba ma sunan shi da sunan mahaifiyarsa, Abdullahi ibn Salul. Amma abin mamaki, subhanallah, yana da ɗa kuma wanda yake mumini ne. Ya yi imani, yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Wannan mutum munafiki ne. Kuma munafikai, innal munafiqina fi ad-darki lasfali minan nar wa lan tajida lahum mai nasira. Ya yi wa manzala sallallahu alaihi sharri iri iri. Shine wanda in ya hango Abubakar da Umar sai ce ya sahiba Rasulillah, ya Faruq al-Islam, ya Dhannuran, ana amant, ya Dhannurain. To sai ya gaya wa mabiyansa in kun gansu haka za ku yi musu. Shine Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu qalu amanna, amma wa idza khalu Ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu kaza ka ku ce da su kun yi imani. To wannan shine wannan mutumin da ya mutu, manzon Allah ya so mai sallah, kuma dai jare gan shi sallah, kai sallah kan munafiki, la ilaha illallah, shi ya rasulullah, hada munafiq. Malamai suka ce annabi ya wannan ne saboda faranta ma dan sare, dan dan yayi sha'awar haka, har manzo Allah ya ba da wani ɓangaren rigar sa a masa likafani, amma annabi masa amfani la'annahu kana kafiran munafiqa. Wannan shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Asalin abin da ya ja masa masifa hasada. Hasada masifa ce, Allah ka tsare mu da ita. Na'am.
Tambayar ta gaba ya ce, wane ne ya kashe, waye ta kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu, kuma wane ne Abu Lu'lu'at al-Majusi?
Wane ne ta kashe? A Zazzau haka muke faɗa? Akarmakumullah. To kai Awal baka sayawa?
Haka ya rubuta.
Mu zage zage ba haka muke faɗi ba. Ya zaka ce waye ta kashe? To malai ce kila yana nufin ko mace ce mai kisa. Zaton shi kenan. Ka san kullum yana da kyau kai uzuri. Yace tamahal wala ta'jal bi lawmika sahiban la'alla lahu udhran wa anta talumu.
Su dai yi haƙuri su zo mu
Khalas. Amma abin da ya kamata da shi ne wane ne ya kashe? To a ɗauka mace ce, ba mace bace ta kashe Umar al-Faruq. Allah ya ƙara masa yadda, wani mutum ne ba majuse mugu, Abu Lu'lu'atal Majusi, shi kashe Umar. Kuma a'udhu billah ya shigo masallaci sahun gaba ne da wuƙa wadda ya ƙosar da ita da dafi. Ja'a bi khinjarin aw sa'al khinjar summan, aw sa'a al khinjara summan, ya yalwata wa wannan wuƙar dafi, ya zo sahun gaba kamar sallah zai yi, ashe ya zo da mummunan manufa ne. Shi aka ce caɓan Umar wuƙa, irin wuƙan nan mai kunni, in ta shiga sai ta finciko nama, haka ta yi ɓanna. La ilaha illallah. Wannan mutum 'yan Shi'a suna yabon shi. Muhibbuddin al-Khatib mai littafin al-Khutut al-Arida, wanda ya muƙaddima mai kyau game da littafin Albani, Allah ji kanshi, mai suna Adabuz Zifaf, yake cewa wataran yana yawo a yankin Iran sai ga kabari. Sai ce ah, sai ga a cikin kabarin an ce hadha qabru Baba Shuja'iddin, wannan shine kabarin baba jarumin addini. Sai ce ah, waye? Sai aka ce Abu Luluwa qatila Umar. Suna kiransa Baba Shuja'uddin, Baba the champion of the religion, jarumi gwarzon addini. Me gwarzon takar? Li'annahu qatala Umar. Al'umma ce makhzula marzula. Kuma kuna dai gani abin da manzon Allah ya faɗa cikin hadithin Bukhari da Muslim sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Sa'id, annabi ce la tasubbu ashabi, la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na fa. Wanda ya faɗi wannan ne akan Khalid ibn al-Walid. Khalid ya gaya ma Abdurrahman ibn Auf bakar magana, sai ce kai kar ku zagi sahabbai na. Malamai suka ce a Khalid sahabi ne, Abdurrahman sahabi ne, amma ai la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan anfaqa qatalu. To saboda ainihin shi Abdurrahman ya musulunta kafin Khalid, sai suka ce to sahabbai kenan, amma ya ce kar zagi sahabbai. To ina ga wanda bai gansu ba yake wannan bakar magana. Na'am, shi yasa Abu Zur'a ar-Razi ke cewa in kaga mutum ya taba sahabi to zindiki ne, zindiki ne. Shi yasa Imam Malik ke faɗa cikin Asarimul Maslul ala Shatimin Rasul, takobi zararre kan sakali ga yama jini na wuce kan wanda ya zage sahabbai, ce kaga so suke su zagi fa annabi ƙwarai sallallahu, sai suka fake da zagin sahabbansa. Domin in dai sahabbai wa mutanen kirki ba ne, sai ce to annabi wani irin mutum ne, ashe bai iya tarbiya ba kenan, a'udhu billah. Sai kuma ya ce to inda sahabban nan ba mutanen kirki ba ne, yaya annabi ya aura musu? Ya aura ma biyu, ya auro daga biyu.
Yanzu kai ko ɗan taba ka bashi yarka? Mai shan taba? Balantana ce fasikai, astaghfirullah. Ya aura ma Uthman, ya aura ma Ali, ya auro daga Abubakar, ya auro daga, to inda fasikai ne yaya? Yanzu ko shugaban ƙasa in zai naɗa wato cabinet ba sai ya tace ba, sai an je an yi screening. To ashe Allah bai iya screening ba kenan? Haba jama'a, ashe Allah bai iya tacewa ba? Ya bar ma annabin sarbaɓin mutane? Hankalin wawa zai yadda da wannan? Dan ka san ba mutanen kirki ba ne, wani abu ne ba musulunci ba ne, wallahi billahi tallah. So a taƙaice wannan shine Abu Lu'lu'atal Majusi. Ba lacca bace, amsa tambaya ce. Allah kuma ya tsare mai kare mu.
Wace shekara ya kashe shi?
Wace shekara ya kashe? Wal sai ka koma kan tarihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya hijira da shekara 10. Abubakar ya hau ya shekara 2 da wata 2 da kwana 10. Kenan hijira da shekara nawa? 12. Umar ya shiga ya hau ya shekara 10. Allah ya kara masa da kenan shekara ta nawa? A wannan lokacin aka kashe shi. Allah ta'ala a'lam.
Na ƙarshe ce wane ne Jahmi?
A to kai wannan ai duk lacca ce mai zaman kanta ai. Domin kowanne daga cikinsu akwai buƙatar a ɗauko a baje shi a yi tarjamarsa. Shi wannan mutum ana kiransa Jahamu ibn Safwan at-Tirmidhi. Mutumin Tirmidhi ne, amma mamaki ƙasan Imamu Tirmidhi Ahlus Sunna. Anan ya taso. Tirmidhi kuma yanki ne kusa da Uzbekistan, yanzu yankin na nan kusa da Afghanistan. Amma ɗan ƙabilar Azad ne. Wannan mutum wato Jaham ibn Safwan, shugaban aƙidar Jahamiyya, yana daga cikin al-mu'attila, mai inkarin sifofin Ubangiji, almajirin Ja'adu ɗan Dirham, Ja'adun da aka kashe shi aka yanka shi saboda yayi inkari, ya ce ainihin Allah a uzubillah a ba mai tausayi ba ne. To me yasa ya bar guragu? Me yasa ya bar makafi? Imagine, babban khalifa a wannan zamanin Abdullahi al-Qasari sai ce, ya jama'a, ku je ku yanka layyanku, wa inni mudahhin bi hadha al-kafir, zan yi da wannan kafir domin yayi inkarin abin da Allah ya tabbatar. Shine Ibn al-Qayyim daga baya yake cewa shakarar dahiyata kullu sahibi sunnatin lillahi darruka min akhi qurbani. Duk ahli sunna ya gode ma Allah kan wannan layar da aka yi da wannan kafirin. A taƙaice shine Jahm ibn Dirham. Na fata an gane ko? Saboda haka shugaban 'yan jahmiya kenan, wanda da yawa daga cikin masu sufanci sun ɗauko daga cikin aƙidunsu, suna ta'atili, 'yan biɗa ne gidi, yana inkarin Allah yana saukowa a sulusun ƙarshe. Faqad yunkiru al-jahamiyyu hadha wa indana bimisdaqi ma qulna hadithun musarrihu rawahu Jarir an maqali Muhammadin faqul mithla qalu la'allaka tanjahu. To wannan shine jahami, almajirin Ja'ad, hanyar su kuma jahamiyya taɓata hanya ce ta wuta, ba hanyar kirki ba. Allah ya tsare mai kare mu.
Lokaci yayi, za mu tsaya akan wannan neman shawara ce. Shi yana cewa don Allah malam ina neman shawaranka akan wasu abubuwa guda biyu. Yace ina son na yi aure kuma gashi zan fara karatu a jami'a, kuma ba ni da ƙarfin da zan yi aure kuma in yi karatu. To shin zan bar karatun in yi auren ko in bar auren in yi karatu? Don Allah malam ina neman shawara, na gode.
Wallahi dan uwa, ahlu makkata adrabi shi'abiha. Yan Makka sun fi kowa sanin ainihin hanyar Makka. Mai ɗaki shi ya fi sanin inda bi bango yake mai. Nan in ce da kai ga yanda zakila zai min wahala. To sai dai umuman shi aure da lokacinsa. Karatu ko tun da ka zo duniya ya kamata ka fara karatu. Sai dai hawa-hawa ne, marahil marahil. In ba haka ba yaro ran da ya zo duniya ya fara karatu. Domin cinsa karatu ne, shansa karatu ne misali. Shi ko aure yana da lokacinsa. To amma idan kana nufin kila baka samu ka yi karatun ba ne a baya, ka sami admission kuma ka kai shekarun ka yi auren, mutum na jin tsoron faɗawa abin da bai kamata a ce shi kenan ba.
To shi sa malami suka kasa aure gida uku ai. Wanda suka ce aure ma kan zama haramun ai. Misali, idan mutum ya yi ihrami ya fara labbaik Allahumma, ai ba zai ɗaura aure a wannan lokacin suke nufi. Har suka ce ma idan kana da mace huɗu ka saki ɗaya, saki kuma wanda yake ainihin raja'i, to haramun ne ka aure wata. Ko kuwa? Dan still matarka ce ai, ka dawa da ita. Ta nan suke hango haramcin. To amma suka ce kuma aure zai iya kasancewa wato wajibi. Mutum ne yana da hali da wadata da dukiya, kuma ya san ba zai iya kare kanshi daga shashanci ba. Suka ce to aure a nan ya zama wajibi a kanshi. Amma mutumin da zai iya kare kanshi yana neman ilimi, to shi aure suka ce mustahabi ne. Da haka abin da nake cewa da wannan bayanin, ka kalli yanayin ka ɗan uwa. Idan kana da ƙwari na ƙwaƙwalwa da zaka iya haɗa auren da karatun, shi kenan. Amma idan kana nufin ta fuskan tattalin arziki ba za ka iya ɗaukan takalif na karatu, sayan hand out da karikicin rubutu da zirga-zirgan zuwa, kuɗin registration, departmental, faculty, central, wacece wacece, duk ba za ka takalif, kuma ga mata tana jiran ka bata, tunda ka auro sai ka ciyar. To ni na gani daidai ruwa daidai kurji, kada ran kada han, da muguwar rawa ga rakar a taka, a jira lokaci yayi ya nuna. Kar ka fi shekarunka wayo, ka fi ƙafarka sauri. So da ni abin da nake so in gaya mana kenan ɗan uwa, ka kalli yanayinka, kuma ina roƙo Allah cikin rahamarsa ya hore maka, ya hore mana gaba ɗaya. To kaji amin ɗin ya fi yawa, yake ce mana gaba ɗaya. ‘Yan uwa matasa, Allah ya ba da hali na aure, a kare kai da mutunci da muruwa da insaniya. A kuma in aka je karatu, ina fata a dage a yi karatun yadda ya kamata. Kar ka taɓa zuwa jami'a da zimmar ka je neman kwali saboda neman abinci. Yana daga cikin matsalar da ke damun mu yawanci a yau. Zan je ne in samu kwali saboda in samu aiki. The higher the qualification, the bigger the salary. Wannan shi muke kira commercial bokoism, wato albokawiyar tijariya. Boko saboda kasuwanci. Ka je komai za ka karanta, ka tsarkake zuciyarka. In medicine ne, architecture ne, wane ne wane ne, kai dai ka yi da niyyar ka hidimta wa musulunci. Sai zama dirasa islamiyya. Ai abin da ake la'akari al'ibratu bin niyyati at-tayyiba as-salihah. Saboda haka wannan abin da na gaya ma kenan, da kuma ƙari kan wannan, ka kalli yanayinka, abin da ya fi dacewa shi ya kamata ka yi. Allah ya hore, ya ba da hali, ya ba da iko, ya ba da kudura a tara biyun. Ba zai gagara ba. Amma ba ka da hali, ka ɗauki menene fi muhimmanci tukun gare ka a yanzu, in ya so ka jinkirtar da abin da ya kamata zo daga baya. Wallahu ta'ala a'lamu bi tawfiq. Akramakumullah. Ka gani son je. Eh, an gano? Ahsant.
وذكر يحيى بن النهاوندي أن قوما منهم يقال لهم الديصانية زعموا أن طبيعة العالم كانت طينة خشنة تحاكي جسم الباري الذي هو النور زمانا، فتأذى بها، فلما طال عليه ذلك قصد تنحيتها عنه فتوحل فيها واختلط بها، فتركب منها هذا العالم النوري والظلمي. فما كان من جهة الصلاح فمن النور، وما كان من وجهة الفساد فمن الظلمة. وهؤلاء يغتالون الناس ويخنقونهم ويزعمون أنهم يخلصون بذلك النور،
Yukhallisuna.
يخلصون بذلك النور من الظلمة. مذاهب سخيفة.
Sakhifa, bayanin kenan. Nan malam sai yake cewa, in ba a manta muna magana akan daga cikin waɗanda dai shedan yayi wasa da hankalinsu a thanawiyya ko? Sai yake cewa Yahaya dan Bishir an-Nahawandi. Nahawandi mutumin Nahawun. Nahawun wani yanki ne inda a kwafsa yaƙi tsakanin sahabbai da mushrikai. To yani mansubun ila Nahawun. Yake cewa anna qauman, wasu mutane, minha, daga cikin thanawiyya, wani ɓangare nasu ko, Wanda ana ce da su Addaisaniyya. Addaisaniyya su ne mabiya Daisan, kuma su ma yanke na ainihin wato Thanawiyya. To su abin da suke cewa wai wannan duniya cakuduwar haske ne da kuma mai duhu. Za'amu anna tabi'atal alami kanat tinatan khashina. Za'amu sirriya shine za'amu ke. Idan ka ce za'ama yayi claiming. To sirriya me suka riya? Wai ai tabi'atal alami, ita ɗabi'ar duniya, nature ɗin duniyan nan gaba ɗaya, tsina ai kawai taɓo ne, laka ne, yumɓu ne. Amma yumɓun kuma khashina, mai kwazar-kwazar, mai kaushi. Ma'ana wai ita duniyan nan asalinta daga wato laka ne, kuma lakar mai kaushi. Wa kanat tuhaki jismal bari, kuma wannan ƙasa mai kaushi ta yi kama da jikin albari. Wane ne albari? Shine Allah kenan.
Allah.
La ilaha illallah. An gane ko? Alladhi huwa an-nur zamanan, wanda dama shine ainihin haske tuntun tuntuni. Ko ka ce albari, a'a, haske wanda shine tushen alkhairi, shi suka bashi wannan sunan.
Can da ya ce kanat haki jismal baril ladzi huwa nur zamanan. Zamanan kenan yana bin wancan.
Lokaci mai tsayi. Ina. Wa kanat tuhaki jismal bari alladhi huwa an-nuru zamanan. Wannan ai tamyizi ne ko?
Na'am.
Wato mayyaze lokacin da ya ɗauka a matsayinsa na shine annur kuma albari ɗin. Haka ne? Fata'adha biha, sai shi albari ɗin ala hasbi qawlihim, ko kuma annur ɗin da suka allanta shi, fata'adha, sai ya shiga cikin takura, sai ya cutu a dalilin kasancewar wannan laka mai kaushi ɓangaren wai jikinsa ne. Magana ce wadda babu kan gado ciki, surgududu da shirme ne. Shi yasa ƙarshe ce mazahibu mai sakhifa. Araftum? To falamma tala alaihi zalika, to lokacin da zalika wannan yanayi na kaushin wannan laka wanda ɓangaren jikinsa ne shi albari ɗin a iya tasu maganar, da lokaci mai tsayi ya kai ga haka, qasada tanhiyataha anhu. Qasada, sai ga lokaci yayi ya ɓamɓare wannan jiki na laka daga gare shi. Dan kalmar tanhiya nesantarwa, ko ba ka ba? Idan ka ce ana uridu tanhiyata al'adha min at-tariq, tanhiya, ina so in yi removing, in kai shi wata nahiya. To wai sai yayi nufin yayi tanhiya, ya nesantar da wannan ƙazanta gabarin jikinsa. Fatawahhala fiha, saboda haka sai kutsa cikin wato yumbun alwahal, ya kutsa ciki yayi caɓe-caɓe da ita. Wannan ce kama da magana mai hankali?
La.
Wa ikhtalata biha, sai ya cakudu da wannan alwahal ko kuma at-tina din. To fatarakkaba minha hadha al'alamu an-nuri wadh-dhulumi. Wai daga wannan wasan kwaikwayon ne fa aka kai ga samuwar wannan duniya tamu wadda ta kasu gida biyu, ɓangare haske ɓangaren alkhairi, ɗaya ɓangaren kuma duhu ɓangaren sharri. Don Allah wani saƙo ne baka? Na'am?
Babu.
Shirme da surgududu. To shi ce fakana fama kana min jihati as-salahi fa min an-nur. Duk abin da ya zo ta fuskar nagarta daga mutane to daga ɓangaren wannan hasken ne. Amma wa ma kana min jihati al-fasadi fa min adh-dhuluma, duk abin da ya kasance daga mutane daga ɓangaren fasadi to daga wannan duhun ne. Wa ha'ula, su waɗannan mutane masu irin wannan tunani, addaisaniya ko addaisaniya, yana daga cikin halayen su yaghtaluna nas, sukan je su farwa mutane su kashe su. A larabci musamman na zaman idan ka ce ightiyal to shine kamar ka ce assassination. Ya bambanta da kamar ka ce misali qatl. Yaghtalun annas daga ightiyal.
Sukan je su kashe mutane, wa yakhniqunahum, sukan makure su, suffocation. In ka ce khanaq, ka makure mutum ya kasa samun nishi da iska, babu iskar oxygen, to shine alkhanqu. Akan ce mata khanqan ko kuma khanaqan ko muhtaniqan ko ikhtinaqan. Wanda kuma misali ba a cewa kuma khanq, sai mutum in ya danna makogoro ta yadda iska ba za ta wuce ba, wanda wannan kuma manufarsa ya yi kisan kai ne. To aika aikansu kenan. Me yasa suke haka? Wa yaz'umuna, suna riyawa, annahum yukhallisuna bidhalika an-nura min adh-dhulma. Wai suna haka ne don su bambance haske daga duhu. Wai dan adam yana da wato tarkibi guda biyu, haske da duhu. To idan suka ga wani sai su fahimci kila hasken bai yi rinjaye akan duhunsa ba, to bari su makure shi ko su gama da shi ta nan, kaga sun kawo da duhun, in yaso su bar waɗanda suke so ne masu haske a bayan ƙasa kawai. Wai mutum ne yake irin wannan tunanin. Sai malam ya ce mai mazahibu sakhifa. Kalmar sakhifa daga me? Sakhafa, da sin'ara da ha mai ɗa, wato wauta, kidahumanci, ci baya. Saɓanin baka ce sahifa, inna sadun ne da ha, jarida kuma kenan. Mai idan ka ce sahifa, sakarci, ma'ana hanyoyi ne na sakarkaru wanda babu azanci, babu kyau. To menene ya kai su ga wannan yanayin?
Wallazi hamalahum ala hadha annahum ra'aw fil alami sharran wa ikhtilafan, faqalu la yakunu min aslin wahidin shay'an mukhtalifan, kama la yakunu min an-nari at-tabrid wa at-taskhin.
A lokaci guda ko? Wallazi hamalahum, abin da ya kai shine hamalahum. Asalin hamal suka ce abin da ya ɗauke su, amma a nan abin da ya ɗauke su ya kai su ga wannan mummunan tunanin. Ala hadha, akan wannan shine me? Annahum ra'aw fil alami sharran wa ikhtilafa. Sun kalla sun ga a duniya akwai sharri da saɓani iri-iri da rikita-rikita iri-iri. Faqalu, sai suka ce, a wannan sharrin da wannan alkhairi a ce suna rayuwa a duniya? A'a, la yakunu min aslin wahidin shay'ani mukhtalifan. Ba zai yiwu a ce abubuwa biyu masu cin karo da juna a ce kuma asalinsu daga ɗaya ba ne. Wai tunaninsu kenan, hankalinsu kenan. Shi yasa idan ka bar hankali ya zai maka alƙali sai ka faɗa cikin halaka. Ka bari nassi ya maka jagoranci. In ba ka ba hankalinka ai ba zai kai ga haka ba. In ba ka ba, me yasa zaka ce jaririn da aka haifa a yau ya gamu da rashin lafiya? Me laifinsa? Me zunubinsa? A to kana tuhumar Allah ne kenan? In ka koma ga hankali halaka za ka yi. Dan ba ka da komai na ilimi, wa ma utitum min ilmi illa qalila. To su hankali bauɗaɗɗe tambaɗaɗɗe shi ya kai su ga irin wannan tunani. Wato sai suka ce wai to abubuwa guda biyu mabambanta ba zai yiwu a ce origin ɗinsu ɗaya ba ne. Kuma kuskure ne ai. Sai suka ba da misali, kama la yakunu minan nari at-tabrid wa to kaga wannan ana kiransa shubha. Sai suka ce domin misali a wuta ba zai yi ka ce wuta na da sanyi kuma tana da zafi a lokaci guda ba. Sai su faɗi abin da hankali zai kama amma su tabbatar da ƙarya. Ba zai ka ce ra'aitu zaidan yajri wa huwa waqifun ba, ai ba zai yi ba. Na ga zaidu yana gudu sai dai kuma a tsaye yake, ba zai yi ba. Na gan shi yana bacci ko da yake a farke yake a lokaci guda, a ba zai yi ba. Sai dai in ya ƙara baccin ya farka. To sai suka ɗauko wannan cewa ziddani la yajtami'an, yana da wahala abu guda biyu wanda suka haɗu a lokaci guda. To amma mutum yana gudu kuma yana tsaye a lokaci guda, waye halicci gudun? Waye halicci tsayuwar?
Allah ne.
To su ba wannan suke nufi ba. Sai suka ɗauko hankali don su rusa wancan abu ɗin. Da haske da duhu in Allah ya gara masa ya tara a lokaci guda. Yanzu ka ɗauki misali, Kana ina Allah ya tara kogi guda biyu, in sun haɗu kuma sai su rabe, da ruwan gishiri da ruwan daɗi. Kar ka tafi da nisa, ka tashi in za ka tafi Lokoja a jihar Kogi misali. In ka bar garin Kwatan Ƙarfe, akwai wata gada ana kiranta gadar Murtala, Murtala Bridge. Wannan gadar kafin ka shiga Lokoja, inda za ka duba ƙasa za ka ga teku, kogi guda biyu, ga River Niger, ga River Benue, suna haɗuwa kuma suna rabuwa. Kifin wannan baya shiga wannan. Shine marajal bahrain yaltaqiyan amma bainahuma barzakh la yabghiyan. La ilaha illallah. Yace wa huwa alladhi marajal bahrain hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. To menene ga gari Allah? To amma wanda Allah bai sanya masa haske ba, ba zai samu haske ba fa, sai dai shirme kawai. Na'am.
Akramakallah.
Sheikhna.
Ai abin da muke gani a yau ya karyata wannan misalin ma da suka ba da.
Masha Allah.
Ga lantarki. Shi lantarkin ne dai, shi ne dai lantarkin. Amma ta shi ake sanyaya ruwa, a sanyaya duk wasu abubuwan da ake so a sanyaya. Kuma da lantarkin ake zafafa abin da ake so a zafafa.
A lokaci guda.
A lokaci guda.
Khalas.
Shi ne asalin shi lantarkin.
Ahsant.
Da wanda suka ce ba za a samu kuma taskin tabrid daga asali ɗaya ba.
da kuma To gashi shi asali guda.
To shi shine Asalin.
Me asalin lantarki? Na'am? Aku gaya min asalin sunan lantarki daga me aka samo shi? Ya jama'a, electricity daga me aka samu electricity? Da yana mu. Ba karanta science ba ne? Right, daga wannan abu ya haɓaka ya zamanto yanzu ai ba za ka ga lantarki ba. Wannan lantarki ne? Haske ne. Daga me? Electricity. To me uwar electricity ɗin? Shine wancan asalin. Kaga ashe asali ne guda ɗaya, amma kamar da malai ba da misali zaka iya taskhin da wannan ka kuma yi tabrid a lokaci guda. To wataƙila su ba su ga lokacin wannan ci gaban ba ne. Suna fagamniya da shirme misali. Ka gani malamai suna cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la
ta'lamu.
To da mutu abin da kamar haka. Allah ya ce da ainihin doki da jaki da alfadari, ko ba haka ba?
Na'am. Litarkabuha.
Dan ku hau kuma dan ado. Sai ce Allah yana halittar abin da ba ku sani ba. Sai wani ɗan ya ce moto kenan. To la'alla mu mun ga moto a wannan zamanin ba mu sani ba, in har duniya da sauran kwanakinta nan gaba ‘ya'ya da jikoki su ga abin da mu gani a yanzu nan ba misali. To madadin su bar ma da sauran ko? To masha Allah. Madadin su bar ma Allah hukuncinsa, sai suka tsoke hukuncin Ubangiji, suka yanke wannan hukunci wanda ba ƙaramin kuskure ba ne da kuma ja'irci. Allah ya kare mu daga bata. Na'am malam.
وقد رد العلماء عليهم في قولهم إن الصانع اثنان، فقالوا لو كان اثنين لم يخل أن يكونا قادرين أو عاجزين أو أحدهما قادر والثاني عاجز. لا يجوز أن يكونا عاجزين لأن العجز يمنع ثبوت الألوهية، ولا يجوز أن يكون أحدهما عاجزا فبقي أن يقال هما قادران.
To shikenan. Sai malam yake cewa rahmatullahi alai wa qad radda al ulama wa alaihim. Tabbas malamai ba su ƙyale su ba. Dama malamai rabbaniyai, Allah sanya mu cikin su.
Amin.
Ai ba sa ganin barna ko ƙarya su yi shiru. To malamai sun musu raddi fi qawlihim, cikin wannan zancen nasu inda suke cewa inna sani athnan, wai wato as-sani' wato mai aikata halitta, mai samar da kayan halitta, wai guda biyu ne. Faƙalu, sai malamai suka ce law kana ko ithnain, ina tsammani ko law kana ne? Okay, as-sani ne kenan. Law kana as-sani ithnain, inda ainihin mahalicin guda biyu ne, lam yakhlu, daga khala yakhlu, bai ce lam yakhlu ba saboda me? طلاب اللغة العربية لماذا؟ نعم، لأنه لم يخلو، لم نافية جازمة.
Yakhlu fi'l mudari' majzum dalla ala al-jazm hadf harf al-illa. Ahsantum. Ba haka ba, yakhlu ne, khala yakhlu. Araftum?
Na'am.
Saboda haka wato
Lam yakhlu an yakuna qadirain, an yakuna qadirain.
Yawa, to inda haka ne kuwa, to lam yakhlu an yakuna qadirain, wato abun ba zai wuce ba a ce to kenan suna da iko su guda biyu. An gane ko?
Aw ajizain.
Eh, au ajizain, ko masu kasa. Domin idan aka ce mai sana'a, mai yin duniya, mai yin komai da komai guda biyu ne, to ɗayan biyu, lam yakhlu, shi wannan mai aikin ba zai gushe ba, ko dai ya kasance su biyun nan suna da iko ko suna da kasawa. Haka ne?
Na'am.
Aw ahaduhuma qadir wa thani ajiz, ko ɗayansu ya kasance qadir. Sai dai ban san hikimar da yasa ya ce ainihin qadir ba, ya kamata ce qadiran ko? Aw an yakuna ahaduhuma qadiran wa thani ajizan liyakuna khabaran likana. To ban san me faru ba ko la'allahu khalal topography aw khata, Allahu a'lam. Ko ya kasance ɗayansu yana da iko, na biyun yana da kasawa.
Na'am.
La yajuzu an yakuna ajizaini, ba zai yiwu in dai alloli guda biyu muke da su a ce dukkaninsu masu kasawa ba. Saboda me? Li'anna al-ajza yamna'u thubut al-uluhiyya. Saboda kasawa, incompetence, kasawa takan hana tabbatuwar allantaka. Domin Allah mai iko ne, ala kulli shay'in qadir. Kuma wala yajuzu an yakuna ahaduhuma ajizan, baya yiwuwa ne a ce ɗayan su ƙasashe ne. To tunda duk ka kore wannan, fa baqiya. Maka ta Larabawan Masar suka ce yab'a na qawl, yab'a a ce yab'a a, me ya rage maka? Yab'a ay yabqa, sai su cire ainin qaf. Inta بتقول ايه ay taqulu madha, ay بتقول ايه. Kenan yab'a ko ka ce yabqa ko fa baqiya, abin da zai rage shine an yi qala, a ce kuma qadiran, su biyun nan masu iko ne. Haka ne?
Na'am.
Mun wuce wurin ko ba mu je wurin ba? To iqra.
فتصور أن أحدهما يريد تحريك هذا الجسم في حالة يريد الآخر فيها تسكينه.
To ya za a yi kenan? To ka gani?
وهو المحال وجود ما يريدانه.
Gaskiya ne. Sai malai ce to ka ɗauki misali in dai a'udhu billah, shi yasa ce me law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Kaji Qur'ani fa, la ilaha illallah. Inda a sama da ƙasa akwai alloli guda biyu, to ai da sun rikice ai. Shi yasa kullum idan kana karanta tarihin 'yan addinin Indiya, suna bauta ma gumaka wajen miliyan 6, abin mamaki. To ya za a yi miliyan 6? Wani irin mutane wannan? Tsuntsuwa kawai sai allanta ta, saboda sun yi imani da abin da ake kira reincarnation, tanasukh. To shikenan, idan kana da alloli guda biyu, shi wannan Allah ya ce to kai Allahn ƙasa ne fa yau so nake a yi ruwa na sama. Na ƙasa ya ce to kai Allahn sama, ya za ka yi haka bayan bayina sun yi shuka, kai ruwa ka ɓata musu misali. Kowa ne ce sauri nake, wani ce ba na son a yi sauri. Me zai faru? Sai a yi rigima kenan tsakanin alloli biyu. A'udhu billah, subhanallah. Me yasa da Allah ta'ala ya ga dama ya ba da mulki, Allah ya tsara kowa da ƙasarsa? Zazzau da ƙasarta, sarkin Zazzau, Kano da ƙasarta, ƙasar Kano, Katsina. Ai kaga hikima ce ta Ubangiji. Kowa yana da mulki, gwamnan Kano, gwamnan Katsina, gwamnan kaza kaza. Hikima ce ta Ubangiji. Haka ƙasashe misali, kowa bai yadda ka shigo masa iyakarsa ba. To Allah shi zaka ce akwai alloli guda biyu? Haba jama'a. To shine malai yake ce, to fa tasawwara, kama ɗauki misali, ka suranta mana anda ahadahuma, in allolin biyu ne, to ɗayansu yuridu taharika hadha aljism, shi sai ce so yake wannan gangan jikin a motsa ta, ko ba haka ba? Fi halati yuridu, at the same time ɗayan kuma shi so yake taskina, a gangan jikin ya tsaya tsaye cak. Ko alloli guda biyu, yana son kafarka ta motsa, ɗaya ce ana son ta tsaya.
Kuma kowannensu alloli ne a kanka. A'udhu billah. Sai malai ce to me zai faru kenan? Ko ba haka ba?
Wa min al-muhali wujudu ma yuridan.
Madalla. To sai wata jumla wadda take i'tiradiyya. Wa min al-muhal, kuma kai ka san ba zai yiwu ba, wujudu samuwar ma abinda yuridan su biyun suke buƙata. Wannan yana son kafar ta motsa, ɗaya ce a ina son ta tafi, kuma dukkanin su allolin suna da iko a lokaci guda. Ba zai yiwu ba. Tunda a lokaci guda ne suna son kafar ta motsa a lokaci guda kuma tana tsaye. Ba zai yiwu ba. Na'am.
Fa in tamma muradu ahadihima thabata ajzul akhar.
In abin da ɗayansu ke buƙata ya tabbata, to sabata ajzul akhari, kasawar ɗayan ta tabbata. Tunda ai muhalli ne ba wai na musawama to shike na ƙyale ka ba, a muhalli na nuna iko ne, ni ga abin da nake so, ni ba na so. To fa in tamma muradu ahadihima, idan muradin ɗayansu ya tabbata, to ya tabbata kasawarwa ɗayan kenan. Na'am.
Waraddu alaihim fi qawlihim inna an-nura yaf'alu al-khair والظلمة تفعل الشر، فإنه لو هرب مظلوم فاستتر بالظلمة فهذا خير قد صار من شر.
قد
قد صار من شر. To ni na صار ya ce.
Na'am, sai ce sadara ko?
Na'am.
Na'am.
ولا ينبغي مد النفس في الكلام مع هؤلاء فإن مذهبهم خرافات.
فإن مذهبهم خلاص. Shi kenan mu huta. La ilaha illallah. Sai malam ya ce
waraddu alaihim.
Waraddu alaihim, har wai malamai suka sake ma waɗannan mutane raddi inda suke ce inda suka ce wai inna Nura yaf'alul khair, wai shi haske yana aikata alkhairi, wa dhulumata taf'alu shar, kuma duhu na aikata mai sharri. Sai suka ce to inda haka ne fa innahu law haraba mazlumun, inda akwai wani wanda yake mazlum, ba fa zalim ba, mazlum maf'ul, zalim fa'il, wanne ne aka ce a taimake shi ne, zalim ko mazlum?
Dukansu.
Dukansu? Kuna da ruwaya?
Na'am.
Indakum ruwaya?
Na'am.
Madha qala? Unsur akhaka zaliman, ka taimaki dan uwanka yana azzalimi ko yana zaluntacce. Sai suka ce ya Rasulullah, idan dan uwana ya zama zaluntacce zan iya taimaka, to amma shi ke azzalimi ne, ya zan taimake shi? Me yace? Kama hannunsa gabarin me zalunci. Yana daga cikin mabadi na Ahlus sunna nasrul mazlum cikin Sahih Bukhari. To annabi ya umarce mu da taimaka mu wanda mai aka zalunce su. Wallazina idza asabahumul baghy hum yantasirun, nasrul mazlum. To sai yake cewa inda wani zaluntacce zai gudu, da gudu saboda an fi ƙarfinsa yana gudu, fastatar bi zulma, da ya ga duhu sai je ya rakaɓe a cikin ainihin duhun, fa hadha khairun, wannan alkhairi ne gare shi. Ma'adalla, kaga raddi. Ko kun ce wai ai duk inda kaga duhu sharri ne, to wannan mutumin an zalunce shi, jama'a ku taimake ni, sai ga duhu sai ya buya, duhu ya zama me?
Khairi.
To kaga amsa ne aqliyan wa in lam yakun naqliyan. Sai ce qad sadara min sharrin ko sara ne? Sadara min shar. Eh, kaga ya fito daga sharri ne. Sai ce kai da Allah, wala yanbaghi maddun nafasi ko nafs ne? Wannan fa me za mu mata? Fa me za mu mata? Naf ko nafa? Fataha. Nafas, numfashi. Shi kai da Allah ba sai ka tsaka kana ma gwaggwama numfashi kan waɗannan ba. Ma'ana kar ka ɓata lokaci ma. Shine Balarabe kan ce la yanbaghi laka maddun nafas fi hada. Hada shay qalil. Kar ka ɓata lokaci shine maddun nafas. Ma'ana bai kamata mu ɓata lokaci ana wani gwaggwama numfashi kan waɗannan mutane ba fil kalam mahawala, saboda me? Fa inna madhhabahum khurafatun. Mazhabarsu wato khurafa ce kawai. Me khurafa? Wato hayaniya, ruɗu, ɗirkaniya, Bankaura, bulkara, ɗumasariya, babu alkhairi ciki, khurafa ce kawai, camfe-camfe ne. To amma to inda haka ne, to me yasa muka karanta? Eh, mun karanta saboda sharri yana da kyau ka san sharri dan kare same ka. Yace alimtu sharra la li sharri menene ne, walakin li tawqihi wa man la ya'lamu sharra minan nasi yaqa fihi. Fi shay shaykhna lokaci yayi ko mu dora? Dan mun zo kan gaba musamman gaba muhimmiya, magana kan falasifa da kuma wanda suka bi su. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
All across ocean and land.